Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Yau ma dai gashi mun ƙara zo muku da wani sirri na mafarauta. Ko a gida ma mutum zai iya yi, misali yana da wani abu ko nama ko wani abu a daji yana so ya aje kada wani ƙwaro ko wata dabba ta ci, ko kuma tafiya ta kama ka, ko kana so ka kwanta a cikin zafi kuma kana tsoron kar wani dabba ya zo ko kare ko wani abu ya cije ka, to insha Allahu za ka sa hannunka ka yi zana a kan ƙasa, ka yi zagaye kamar O kenan, round, yanda gaba ɗaya za ka iya shiga ciki, ka shimfiɗa tabarmarka a ciki. Sai in ka zana da'irar, sai ka tsaya, sai ka shimfiɗa, sai ka tsaya a ciki, sai ka rubuta liyastakhlifannahum. Zan sa hotonta a ƙarshen wannan bidiyo kamar yadda gashi nan ma ana ganin ta, amma na san wasu ba za su gane ba. To zan sa hotonta liyastakhlifannahum, za ka rubuta tun daga farkon O sai kai angle ɗinta zuwa ƙarshen O. To insha Allahu sai ka kwanta, sai ka shimfiɗa tabarmarka a kai, sai ka kwanta. To insha Allahu babu wani kare ko wata dabba ko wani wato ainihin ƙwaro mai mugunta da zai zo ya cije ka ko ya sare ka da izinin Allah. Kuma haka in nama ne, babu wani ƙwaro da zai ci shi ko dabba insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.